Mun karɓi bakuncin jaruma Aisha Najamu, wadda aka fi sani da Aisha Izzar So.
Zuciya ke ta ɗauka.
Aisha Najamu dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawa a shiri mai dogon zango na Izzar So, wanda yake zuwa muku a tashar YouTube ta Bakori TV. Yanzu kuma bari ku ji yadda Aisha Izzar So ta amsa tambayoyi a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita.
An ce mun ka zo nema na ɗazu ofis. Me yake faruwa? What? Wallahi. Umar Hashim, ka fita daga ido na in rufe. Sunana Aisha, wacce kuka fi sani da Najamu. Jaruma a cikin shirin nan na Izzar So.
Fim ɗin Izzar So ya nuna ki a matsayin mace mai tsananin izza. Shin Aisha tana da izzar?
Gaskiya bani da shi. Kawai wallahi acting ne. Acting ne kawai.
To, amma yanzu gashi yadda kike magana, shi wannan wani salo ne?
Ita mace kin san an santa da yanga da kuma kwainene, abin da dai ba a rasa ba. Amma wasu mutane suna min kallon kamar yanayin yadda nake a fim haka nake. To gaskiya ba haka nake ba wallahi.
Me yasa ba kya son yin kwalliya?
A'a, ba na yi ba ne. Kawai dai bana tsayanta wani in shafa wani, kawai dai na ɗan zazzagi foda ta fara ko a hannuna ina mutsukawa haka. Sai in sa lipstick ɗina shi kenan ya ishe ni. Wani lokacin ma kawai na shafa abun nan ina ni gaskiya.
Masha Allah. Yaushe kika fara fitowa a fina-finai?
Shekara 2 kenan da fara fitowa na a cikin shirin fina-finai.
A cikin wanne fim aka fara ganin ki?
Gaskiya ba fim ba ne, waƙoƙi ne. Tukunna daga baya na zo na yi wannan fim ɗin yanzu da zan ce shine jigona, wato Izzar So.
Shin da izinin iyayenki kika fara fim?
Lokacin da na je musu da maganan ba su amince ba gaskiya. To har ma na haƙura, to daga baya ne dai da suka ga shi ne dai abin da ya fi alkhairi sai suka bani na ci gaba dai.
Ke 'yar asalin ina ce?
Ni 'yar asalin Jigawa ce.
Yaushe za ki yi aure?
Na taɓa aure. Amma yanzu man Allah ya kawo nagari insha Allahu zan sake yi.
Shekarunki nawa?
Yanzu dai ina shekara na 25.
Wani abu ne in kika tuna da shi yake ɓata miki rai?
Abin da nake tunawa yake ɓata min rai. Akwai lokacin da babana yana gona sai ya yi baƙo. Da ya zo baƙon nan sai ke tambaya na ina babanmu, sai na ce ai yana gona. Ban san shi ba fa. Kawai sai na ce zo raka shi. Wallahi ban taɓa zuwa gonan ba, irin gonan nan mai nisa. Kawai na ɗauki baƙon nan muka tafi. Muke ta shiga jeji, muke ta shiga. Abin da zai baka mamaki ma, ban fa san gonar ba. Amma da na shiga gonan nan wai kawai sai na buɗe baki nake ta ƙwalla baban mu kira. Ba. Mun kai wajen yamma da shi muna yawo, shi ma kuma inda ka san an rufe mai baki. Kuma da muka dawo, lokacin da muka taho shi kuma ya riga ma ya dawo gida. Da aka zo aka bashi labari kawai sai ya ɗauki tsumangiya ya ajiye. Ina zuwa kuwa ya same ni ya tsane ni. Wannan taban na goshi na, na rufe shi da wannan. Ana mantawa shi ya ji min shi. Saboda rashin hankali, kaga idan shi ma kansa bai san baƙon ba. Kaga da ya tafi da ni, da shi kenan. To sai mun horo mai tsanani ya tsane ni, shine wannan ba zan taɓa mantawa ba.
Me ke faranta miki rai idan kika tuna shi?
Kawai in na tuna cewar a yanzu harkan da nake yi, na taɓa aure kuma ina da yara, ko yanzu Alhamdulillah, ina tuna wannan ina jin daɗi.
Shin saurayi ya taɓa cin amanar ki?
Gaskiya a'a, saboda mu can dama ma ni ba irin mutanen nan bane ba. Lokacin da muka taso a gidanmu, gaskiya ba a fiye barin muna wannan kula-kulan ba, saboda ni ina gama secondary ma aka mun aure. In ga ban irin soyayyan nan da zan zo in zurfafa har namiji ya ci amana ta ba.
A wannan masana'antar akwai mutanen da ke adawa da ke ko ba sa maraba da zuwanki?
Ban sani ba, tunda ban buɗe zuciyar mutane ba na abin nan, gaskiya ban sani ba, tunda ni dai na zauna da kowa lafiya kuma ina tare da kowa lafiya.
A harkar fim, waɗanne matsaloli kika ci karo da su?
To, matsalolin nan dai ba zai wuce na kwanan nan ba. Bana manta na yi posting ɗin kwanaki, ƙalubalen da na samu gaskiya, na yi posting ɗin wata waƙa ta Sayyidina Ali, nake cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi zagayowa haihuwar Sayyidina Ali. To kuma sai mutane wannan ya yi surutu, wannan aka dinga ce mun ne wai yar Shi'a ce, gashi gashi, irin wannan dai gaskiya.
Me yake faranta miki rai tun shigarki harkar fim?
Gaskiya abin da ya faranta min rai, yanzu lokaci ya zo wanda ina iya ɗaukan nauyin kaina, kuma ina iya ɗaukan na iyayena, ƙannena, ina iya taimaka musu wanda da ban ba gaskiya. Yanzu ina samun halak ɗina, ina taimakawa 'yan uwana da iyayena. Wannan ma yana faranta min rai gaskiya sosai.
Ana yawan zargin matan Kannywood da rashin kamun kai. Yaya kika ga masana'antar?
To, mace dai in ta so lalata ko kuma ta so zubar da mutuncin kanta, ita ta so. Duk a yanda mace ta ɗauki sana'a, a haka za ta zo mata. In ka ɗauke ta da muhimmanci da kuma kamun kai, a haka za ta zo. To ni dai gaskiya ban samu wannan ƙalubalen ba, saboda ina girmama kowa a cikin masana'antar Kannywood, ban rena kowa, ba wai kowai dan ni ce nake faɗa ba, a'a. To don haka su ma suna gani na da kima, babu wanda gaskiya ya zo min da irin wannan batutuwan. Kuma ni da yake ba shiga irin sabgogin haka ne ba dai in fuskanci ga yanayin abun ba. Kuma ni yanda na zo da zuciya na akan sana'ar da kamun kaina, gaskiya na zo.
Idanuwanki a cikin Izzar So na yawan sauyawa kamar mai shan kayan maye. Shin a zahiri kina shan kayan maye?
Gaskiya ko kaɗan. Ba na shan komai, kuma ban taɓa sha ba, kuma ba zan fara ba. Kawai dai yanayin acting ne wallahi. Ba na shan komai.
Za ki iya auren ɗan fim?
Kai, abin maganar nan.